'Yan uwa musulmi, huɗubanmu a yau ta yi magana ne kan sutulci al'aura. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mashi, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa daga sharrukan kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar babu mai iya ɓatar da shi, duk kuma wanda Allah ya ɓatar babu mai iya shiryar da shi. Ina shaida babu abun bauta mawa bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai wanda baya da abokin tarayya. Kuma ina shaida lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne, zaɓaɓɓensa ne daga cikin halittunsa kuma badaɗayinsa ne. Ku sani ya ku bayan Allah, mafi gaskiyar labari shine littafin Allah, mafi kyawun shari'a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi sharrin al'amurra abubuwan da aka ƙaga aka shigar da su a cikin wannan addini da sunan addini kuma ba addini ba ne ba. Ku sani ko wani abu da aka ƙaga aka shigo da shi da sunan addini sunansa bida'a, kuma kowace bida'a ɓata ce, kuma kowace ɓata tana cikin wuta. Allah ya kare mu. Allah a cikin Alƙur'ani ya kira mu zuwa ga tsoron Allah a cikin ayoyi da dama. Daga cikin waɗannan ayoyin Allah ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, gada ku yadda ku bar duniya ba ce kuna musulmi. Mu sani ya ku bayan Allah musulmi, a lokacin da Allah ta'ala ya zaunar da Annabi Adam da matarsa a cikin aljanna, ya karrama su da ni'imomin da ke cikin aljanna, Allah ya ce masu, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Ya kai annabin Allah, ka zauna a cikin aljanna babu yunwa kuma babu tsiraici. Kenan yana daga cikin ni'imar Allah ka samu abin da za ka suturci al'aurarka da shi. Sannan Allah ya ce mashi za ka zauna a cikin aljanna babu kisa kuma babu zafin rana. Mu sani suturci al'aura yana daga cikin mafi girman ni'imomin Allah da ya ma bayansa. Tufafin nan da kuke gani ni'ima ce mai girma daga Allah, wanda mutum zai sanya ya ƙawata jikinsa kuma ya kare shi daga cutatawar wasu abubuwa kamar ƙwari da sauransu. Allah ya ambaci wannan yana mai tunatar da mu, yana mai tunatar da babanmu Annabi Adam. Allah ke cewa ya kai Adam, haƙiƙa mun saukan maka da tufafi a cikin aljanna. Amfanin tufafin nan zai suturce maka wato al'aurarka. Amma ka sani, tufafi na tsoron Allah shi ya fi wannan tufafin da za ka je ka sai ka sanya mutane suna haba-haba da kai. Duk wanda ya suturce jikinsa da tufafi wanda za a yaba bisa ga sanya wannan tufafin amma bai da tsoron Allah, to wannan tufafin wato ya zama muni gare shi. Da shaidan ya ga lalle annabin Allah yana cikin wannan ni'ima ta sutura da sauran abubuwan da Allah ya ambata na ni'ima aljanna, sai ya zo ya zanki sanya masa waswasi, ya yi makirci hatta har ya kai su ga cin wannan itaciyar da Allah ta'ala ya hana su ci, sai al'aurarsu wato ta bayyana. Shine Allah ke ce ma annabi Adam, kafin shaiɗan ya zo ya yi masa wannan waswasin, Allah ya ce ya kai Adam, gada ka bar shaiɗan ya fitine ka. Ya ku bani Adam, Allah na tunatar da mu matsayinmu na 'ya'yan annabi Adam alaihi salam. Allah na cewa ya ku 'ya'yan Adam, gada ku bari shaiɗan ya fitine ku, kamar yadda ya fitar da mahaifanku daga aljanna, ya yi sanadiyar wato aka cire masu tufafinsu, al'aurarsu ta bayyana. Domin shi shaiɗan yana ganin ku da shi da jama'arsa ta inda ku baka ganin su. Lalle mun sanya shaiɗanu domin su kasance majibinta al'amarin waɗanda ba mummunai ba. Shaiɗan bai gushe ba Yana bibiya 'ya'yan Adam yanda ya ma mahaifinsu, yana son su ma ɗiyan nashi ya kware musu al'aurarsu da sunan wayewa. Mace na tafiya amma tsirara take a mahangar shari'a. In an tambaye ka yanzu kai za ka iya cewa ai ta sa tufafi, amma a mahangar shari'a tsirara take tafiya. To makircin shaiɗan ne. Yanda ya ma mahaifinmu, to mu ma ya biyo mu, bai gushe ba yana sanya mana waswasi, yana nuna mana cewa abin da an wayewa shine mace ta bayyana da al'aurarta. Ku sani ya ku bayan Allah, idan aka ce al'aura, abin da ake nufi da al'aura duk abin da ka san Allah ya haramta ka kalle shi, to wannan shi ake ce ma al'aura. Malaman lugha sun fassara me ake ce ma al'aura kamar yadda za mu ji da kashe-kashen al'aura. Ya ku uwa musulmi, bayan annabi Adam ya saba bisa ga umarnin da Allah ta'ala ya bashi na gada ya ci wannan itaciyar, idan bai ci ba to Allah zai ci gaba da dawwamar da shi a cikin ni'imar aljanna. Amma shi ɗin ya zo ya sha billahi lazi, dama shi bawan Allah ba za a ci galaba a kan shi ba sai an biyo mashi ta fuskar Allah. Ya sha billahi lazi, ya ce shi mai masu nasiha ne. Ai abin da ya sa Allah ya hana shi cin wannan itaciyar dan gasu dawwama a cikin aljanna. Da ya ci ba zai hita cikin wannan ni'ima ba, zai ci gaba da dawwama a ciki. To makircin shaidan kuma bisa ga kaddarawar Allah, annabi Adam ya ci daga wannan itaciyar, kuma daga wannan lokacin al'aurarsu wato ta bayyana, kuma Allah ya saukar da su daga aljanna, duk da cewa Allah daga baya gafarta masa. Ya kuwa uwa musulmi, kwara al'aura wato ɗabi'a ce ta shaidan, kuma kauce ma wato tsarin halitta ne da Allah halicci mutane a kai, kuma makirci ne na Yahudawa in ba a sani ba. Ko talla za a yi yanzu, za ka ga mata za a kawo sun tsuke jiki, sun ɗame jiki, saboda ta hanya haka za a jawo hankalin mutane. Ta hanya haka shaidan zai samu galaba a ɗan kamo attention ɗin mutane, a riƙe su domin a isan musu da saƙon da za a isan musu. To wannan makircin ya kai har ga musulmi a yau. In mutum musulmi ya buɗe shago sai ya ga ba zai samu ciniki ba, ya samo ingozi kwarara wadda ga gabanta nan waje ya zo ya aje ta, in ya yi haka sannan zai samu ciniki. Kun ga shaidan ya ci nasara a kanmu. Saboda haka za ka ga mata a ko'ina ga sabulu, mata sun kware jikinsu. In kana tafiya baka tsira ba, sai dai in baka hito gidanka ba, abba za ka ga al'aura ba. Idan ba a manta ba, huɗubobi na da sun ka wuce baya na ce wannan garin kuma sai kun tashi tsaye. Da babu wannan jami'a kusa, kuna nan da ɗabi'unku na musulunci na karimci, amma yanzu kun fara ganin mata ya juju wa Majuju sun fara bayyana, sun tsame jiki. To abin da annan shine ɗabi'a na satar ɗabi'a. Ɗiyanku suna nan suna ganin yadda suke sa tufafi, suna ganin yadda suke fita. Su ma in ba a hattara ba, shekara ɗaya shekara biyu za ka iya ganin ɗabi'unsu na canzawa. Saboda haka amana ce ga uwaye sai an tashi tsaye. Annabi ya ambata a cikin hadisi a riwayar Imamu Muslim, annabi sallallahu alaihi wa alihi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce gada namiji ya kalli al'auran namiji dan uwansa, sannan gada mace ta kalli al'auran mace ƴar uwarta, sannan gada mutum biyu maza ko mata su kwana a cikin shimfiɗa guda, kowannensu baya sanye da tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Me yasa aka hana wannan? Saboda gada shedan ya zo ya sanya waswasi a je a faɗa ma abin da shari'a ta hana. Malamai sun kasa al'aura zuwa kashi uku. Kashi na farko, al'auran namiji gaban namiji ɗan uwansa. Idan kana gaban namiji ɗan uwanka, akwai inda ba a son, ko da namiji ne ɗan uwanka ba a son ya ga wurin. Wurin yana ɗaukar sunan al'aura. Suka ce daga surra, cibiyarka zuwa guwawanka. Saboda haka wannan ijima'i ne na malamai. Mafi yawan fuqaha'u sun tafi akan cewa daga cibinka zuwa wato gwiwarka al'aurarka kenan, ba a son wani namiji ka bayyanar da wannan wurin zuwa ga namiji ɗan uwanka.
Amma a yau Allah ya umarce mu idan za mu je sallah mu riƙi ƙawanmu, amma lokacin da za ka zo sallah, lokacin ne za ka zo ka ɗauko jallabiya satinta guda ba ka wanke ba, da wannan za ka gana da Allah. Ko ka je ka sa wando, in kai ruku'i ana ganin bayanka, kamar yadda muka ambata yanzu, duk wanda ya ruku'i ana ganin bayan shi waje, ya suturce al'aura? Bai suturce al'aura ba, saboda an ce muna daga cibi zuwa gwiwa nan ne al'auran namiji. Amma cikin al'aura kuma akwai al'auratul mughallaza, asalin gabanka da bayanka su ake ce ma al'auratul mughallaza. To wannan ba a son ka bayyanar da wannan. Abu na biyu, akwai uwa, al'auran mace gaban mace uwarta. Mata suna da wannan al'adar, suna da wannan ɗabi'ar. Idan mace ta biyo ma mace uwarta, ko za su je kasuwa, ko za su je unguwa, ko za su je makaranta, sai ta ɗauka tun da uwarta ce mace tana iya bayyana jikinta, tana sa tufafi wacce uwanta na kallonta. To wannan haramun ne. Gada mace ta bayyanar da al'aurarta gaban mace uwarta sai abin da take iya bayyanawa gaban muharramanta. Gaban muharramanta, abin da take iya bayyana musu, kamar wanta, mahaifinta, ƙaninta, ɗan uwanta, duk abin da ta san tana iya bayyanawa gaban shi, to shi an ka halatta mata ta bayyana gaban mace uwarta. Domin Allah ta'ala yana cewa gada su bayyanar da ƙawarsu sai abin da ya bayyana daga wannan ƙawar. Abu na uku, al'aurar mace gaban maza waɗanda ba muharramanta ba. Waɗanda ba muharramanta ba, al'aurar ta gaban wato maza waɗanda suke muharramanta, afwan. Su maza waɗanda suke muharramanta su ne waɗanda sun ka haramta ta aure su har abada. Idan mace ta waye gari ita kaɗai a bayan ƙasa sai wannan, to haramun ne su yi aure, babu aure tsakaninsu har abada. Su wane ne waɗannan? Kamar mahaifinta, kamar ɗanɗanta, kamar ɗan uwanta, kamar amminta, kamar ƙanan wato mahaifiyarta ko yan mahaifiyarta da ɗan uwanta. To duka waɗannan abin da za ta bayyana a gabansu shine abin da take bayyanawa bisa ga al'ada, kamar huskarta, gashin kanta, kanta, wuyanta, ko wato inda take sa ɗan kunne, ƙwabrinta, wato ƙafafunta da hannunta. Amma duk inda ba wannan ba na sauran jikinta, haramun ne ta bayyana wannan gare su. Me yasa? Saboda kore fitina, musamman ga matasa. Akwai wani malaminmu yana bayani, ya ce wasu yara sun kira shi, don kusan akwai matsala. Duk lokacin da aka kauce ma shari'a, to sai an samu damuwa. Sai sun ka kira Malam Kanuma, sun ka ce don Allah ga wayayyarsu, don Allah ya kira ta ya mata nasiha. Irin yadda take zama a cikin gida, to wannan abun yana taɓa su. Kun ji ko? Maharramar su ce fa, amma wannan abun yadda tana bayyanar da jikinta inda bai dace ta bayyana ba, sai zama su waɗannan matasan suna cutuwa da wannan. To idan sun cutu da wannan, kuma duk wanda ka ga haka, to ya fara kauce ma sunnar Allah. Sunnar Allah, mahaifi ba zai yi sha'awar diyarsa ba. Sunnar Allah, fitrar da Allah halicci mutane a kai, ba za ka ji sha'awar diyarka ba. Ina fatan fahimta. Ko ka ji sha'awar mahaifiyarka da sauran waɗanda an ka haramta maka, ba za ka ji sha'awarsu ba in dai kai lahiyayye ne. Amma da zarar shaiɗan ya shigo, to za a kauce ma wato fitrar da Allah halicci mutane a kai. Saboda haka waɗanga mutanen ya zama haramun gare ta ta bayyanar da wato al'aurata wato zuwa gare su. Mun ji abin da masu kallon social media sun ga abin da ya faru a Kano, wadda ta bayyanar da jikinta gabaki ɗaya, halittar ta gaba ɗaya. To idan akwai kunya, to irin wannan bai kamata ta ƙara dawowa social media ba ma ta yi magana. Amma ta ƙara dawowa tana cewa an zalunce ta. Yau kafin in fito, wata tana nan ta hito, ita kuma insha Allahu da daddare za ta yi live, kuma za ta bayyana haihuwar uwarta. Duk wanda ya isa ya zo ya mata magana.
Wannan duniyar muke rayuwa a ciki. To Allah ya isa, amma dai sunnar Allah yana yin mi talala. Sai ka ci gaba da saba mashi, sai ma ya ci gaba da ɓungulo ma arziki, kana ta rayuwa masha Allah. Amma lokacin da zai kama ka, to ba za ka iya kucewa ba. Allah ya kare mu daga fitina. Saboda haka mu ma haƙi ne akan mu. Ɗiyarka yanzu, duk yanzu matan da kuke gani, wallahi ba su iya ɗaura zani ba. In ka kasa kashi 100, 80 wallahi ba su iya ɗaura zani ba. Saboda an koma rayuwar wando, wanduna ko an koma rayuwar buje. Saboda haka in ta ɗaura zanen sai ka ga ɓelashe guda can ƙasa guda sama, ba ta iya ba. Mun hara sauka daga al'adar da mun ka iske uwayenmu kaka da kakanni a kai. Saboda haka kashi na uku dai ‘yan uwa mun jiya, wannan haramun ne mace hatta da ‘yan uwanta gatta bayyanar da wasu abubuwa sauran jikinta in ban da wayannan abubuwan da mun ka ambata. Tana iya bayyanar da huska ga muharraminta babu laifi, gashin kanta, kanta, wuyanta, ƙahahunta, hannunta, amma duk inda ba wannan ba ga shi muharraminta haramun ne ta bayyana gare shi. Gatta ce ai ƙanina ne, ai wana ne, to babu wannan, shari'a ba ta yadda ba. To sauran mazaje kuma, ina ne al'auran mace ga sauran mazaje waɗanda ba muharramanta ba? Abinda malamai suka ce dukkan jikin mace ga baki ɗaya wajibi ne ta suturta jikinta ga baki ɗaya in dai tana gaban waɗanda ba muharramanta ba, in ban da huska da tafuna da ƙahunta. Duk ta bayyanar da abin da ba wannan ba, to ta saba ma Allah. Abu na gaba ya koyan uwa, idan mace ta kware al'aurata gaban wanda ba mijinta ba, to za a samu fitina. Wani sahabi ya zo ya ce ma annabi, ya ce ya manzon Allah, ba ni labari game da annabi ya ce ku daina shiga inda mata suke. Sai wani mutum ya tambaye shi ya ce to kanan mijina kowan mijina yakan shigo, wato menene hukuncin shiga gidan wato kanan miji kowan miji? Kaga in ya shiga gidanka baka nan, akwai wanda zai tuhumce shi? Babu. Zai shiga ya yi awa ɗai, ya yi awa biyu, ya hito, babu wanda ke tuhumar shi da cewa zai wani abu wanda ya saba mana shari'a. Wasu abin da amsar da annabi ya bashi, annabi ya ce alhamul maut, ai mutuwa kenan. Saboda shedan yana iya shigowa duk lokacin da namiji na mace suka keɓanta, to dama shedan zai zama na uku. Sai Allah ya zuware imanin, sai su tafka abin da wato Allah ta'ala ya hana. Allah yana cewa baya kamata ga mumini namiji ko mumuna mace idan Allah ta'ala ya hukunci da manzonsa ya kasance tuna da zaɓi a cikin wato umarnin da Allah ya ba da. Allah ya ce duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa to wannan ya ɓace ɓata manisanciya. Saboda haka wajibi ne gare mu mu tabbatar da mazanmu da matanmu mu sutuce al'auranmu. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wanda kaɗai ya halatta ta ga al'aurarka. Shi yasa a wani hadisi annabi ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk. Annabi ya ce ka suturci al'aurarka sai ho ga matarka. Matarka ɗaya ya halatta ta ganka yanda Allah ya halicce ka, ita kuma aka siya haka. Shi yasa aka so lokacin da kan rasu ya zama ita ce za ta yi maka wanka, don babu wanda ya halatta ya ga al'aurarka. Har wurin wanka kun san yadda ake wanka, bai halatta ba mutum ya rasu a ce za a ga al'aurar shi, shari'a ta hana wannan. Saboda haka kana da rai ba ka da rai, wajibi ne ka suturci al'aurarka. Kowannenmu Allah zai tambaye shi, matsayinka na mahaifi Allah zai tambaye ka, matsayinka na babban wa ga gida Allah zai tambaye ka. Dukkanmu Allah ta'ala zai tambaye mu a bisa ga wannan amana ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon suturta al'auranmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga fitintunun ƙarshen zamani. Kuma ina kira da babban murya, idan wannan matar da nake bayani a Kano, ita laifinta kaɗan ne sama da laifin masu yaɗawa.
Wato Allah ya jarabce ka ka gani, maimakon ka tsaya nan ka goge, kai ma sai ka ƙara tura ma wani. Kun san abin da ke kawo wannan? Najeriya ta shiga jerin ƙasashen da in ka sa abu ga Facebook, in an ka kalla da yawa za ka samu kuɗi a kai. Saboda haka kowa yana son ya sa abin da zai ja hankalin mutane a kalla. To idan mutum miliyan 1 sun ka kalla, za ka iya ganin bidiyo guda mutum miliyan 1 sun kalli bidiyon nan. Na rantse da Allah, kowane kana da zunubinsu. Ya za ka yi da zunubin mutum miliyan 1? Jama'a, social media ɗin nan na tafiya, kana sakin saƙo yanzu wanda America zai gani, wanda a Saudiya zai gani, ya tahi. Saboda haka ita laifinta kaɗan ne, tana da laifi, amma laifin waɗanda ke yaɗawa. Ina fatan fahimta. Yanzu nan kun gama nan muna yaɗa karatukan malamai, amma wallahi kana iya sa bidiyo ya yi shekara ka te ka dawo ka ga 24 viewers, mutum 24 ɗaya sun ka kalla. Amma sa mace ko ma da tufafinta ma sata a ɗan ga huskar ta za haske, to wallahi sai ka sha mamaki. Za ka ga comment, ka ga ana ta liking, amma ga wa'azi can ba wanda ka so. Wannan rayuwar ita muke rayuwa a kai. Saboda haka in ka gani, in Allah ya jarabce ka, ni na gode ma Allah ban gani ba. In Allah ya jarabce ka cikin scrolling ɗinka, ka haɗu da jarabawa, ka ga al'aura, to ga ka tura ma wani, ka yi istirja'i ka goge shi. Kuma ni mamaki na, akwai wani malaminmu ga bana ɗin shi ya sa la ilaha illallah, amma Facebook sun ka cire mashi. Amma ga mata su hito tsirara, ka yi sharing tsirara, amma ba za su yi blocking ɗinka ba. Don ku fahimci wa'annan abubuwan, to in ba mai hatara ba za su zama halaka gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Mu tashi mu sallah.